Zuwa tashar India Hausa New don na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai.
Jimina. Jimina ƙayataccen kafce ne da kamfanin Sultan Film Factory suka fassara. Ƙayataccen kafce ne da ya fito a wannan lokaci, kuma fim ne da zai ƙayatar da duk wani ma'aboci kallon fina-finan Indiya Hausa. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha mai suna India Hausa New TV, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo da ke da alaƙa da recap. Labarin ya fara ne da nuno dandazo, ko kuma in ce rukunin wasu 'yan daba da suka addabi yankin Mumbai, wanda suke da burin fasa wani banki da ya zamanto ɗaya daga cikin bankin da ya fi kowane banki shahara da kuma girma a faɗin ƙasar India. Duk da tsaron da bankin ke ɗauke da shi na jami'an tsaro da kuma na'urorin zamani, hakan bai hana yunƙurin waɗannan 'yan daba na tunkarar wannan banki ba. Ba su tsaya wata wata ba, suka tunkari wannan banki kuma suka yi nasarar yin garkuwa da bankin da mutanen da suke cikinsa. Babu shakka faruwar wannan al'amari ya tada hankalin mutanen da ke cikin garin Mumbai, ciki har da hukumar RAW da sauran manyan hukumomi da ke da alhaki a wannan ƙasa. Abin da ba sani ba, ashe dara za ta ci gida, domin a cikin wannan banki akwai ɗaya daga cikin rukunin 'yan baƙaƙen shedanu wanda zai zame musu ciwon ido. Nan ya fara bin su ɗaya bayan ɗaya yana musu kisan gilla, inda a ƙarshe ya tattara su a waje ɗaya bayan ya yi nasara a kansu. Sannan ya fara da gabatar da kansa, inda ɗaya daga cikin waɗannan 'yan daba ko ya fara ƙunƙuni da cewa sun gama ɓata lokaci tare da tunani da kyakkyawan shiri wajen ƙwamushe wannan banki, wanda suna sa ran za su samu kuɗaɗe aƙalla karo 1,500, ya zo ya ɓata musu shirinsu. Kwatsam sai a kunnen shi wannan goga naku. Nan take ya buɗe musu aiki, ya kuma sanar da su cewa su kwantar da hankalinsu, domin ba ma karo 1,500 ba ne a cikin bankin, karo 5,000 ne da ɗoriya. Ya kuma buƙaci da su bashi haɗin kai wajen ganin sun yi nasara a wannan fashi da suka zo wannan banki. A can wajen bankin kuwa, mana a cikin garin Mumbai, tuni dai hankalin mutane ya riga ya tashi matuƙa, yayin da 'yan jarida kuwa ke ta faman tofa albarkacin bakinsu dangane da wainar da ake toyawa a cikin wannan banki. Babu shakka Jimina ƙayataccen kafce ne da zaka so ganin sa. Shin waɗannan 'yan fashi suna yin nasara na yin fashi a wannan banki, ko kuwa jami'an tsaro ne suke yin nasarar ƙwamushe su? Duka nemi ƙayataccen wannan kafce mai suna Jimina na kamfanin Sultan Film masu burbuɗa domin ganewa idanunka. Kuma da haka haka muka zo ƙarshen wannan recap. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa gami da yin sharing, domin yin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku bayanai kan fina-finan South India, wato Telugu, ko kuma in ce fina-finan Madaras.